To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabo Universal Baby Nice gida gida, Asma'un Damaturu, Asma'un Yobe, Asma'un Potiskum, Asma'un Azare. Asma'u ce daga birnin Kudu. Ga na Allah ya kawo ni da rai da lafiya tare da sabuwar bazawara, sabuwa fifil fil fil a leda, wadda muka zo kuma za mu tattauna da ita mu ji kaddarar ta ko gangancinta. To kamar yadda dai al'adar shirin yake, mukan ji ya aka yi aka haɗu, ya yanayin ya kasance, kaddara ce ma ko kuma ganganci ne. Masu sauraro, ku ne da ke alƙalanci. Mama gida gida na miki fatan alkhairi da dukkanin abokanan aiki, da fatan kin shigo cikin ƙoshin lafiya.
To lafiya ƙalau, Anta Asma'u.
To kamar yadda al'adar shirin yake, kin ji ya aka yi aka haɗu wai a farkon farawa da shi kansa shi is okay ɗin naki.
Assalamu alaikum warahmatullah. Farkon da yanda dai muka haɗu da shi, asali dai zan ɗan faro daga ɗan tushen haka rayuwata.
Na'am.
Tunda mu dai ba 'yan garin nan bane ba. Wata jiha ce haka mai ɗan nisa haka, to da ma babanmu da mamanmu garin su ɗaya. Da aka yi musu aure haka, to sai mahaifina dama yana zuwa irin kudu haka neman kuɗi. Ita kuma mahaifiyata sai ya barta a garin. To dama akwai wasu abokansa guda biyu da suka irin makaranta allo haka, sai suka zo garin da mahaifina yake a zaune yanzu. To shi kuma yana zuwa kudu haka shi kaɗai yana dawowa, to har ta kai ta kawo sai ya ɗauki mahaifiyata suka tafi can. To da suka tafi can haka suka yi wajen shekara 5 haka zuwa 6, dan a can ma aka haife ni lokacin wata na 3, sai muka dawo garin da muke yanzu a ciki kenan.
Na'am.
To muna nan dai haka muna rayuwa muna rayuwa, to su wayancan abokanan mahaifin na su biyu ne. To ɗayan akwai yana da ya mace. To daman ƙawata ce haka, tana zuwa gidanmu ina zuwa gidansu. Amma shi wancan yana wani gari a nan nan kusa, amma ban taɓa zuwa inda yake ba gaskiya.
Na gane.
To muna nan haka muna rayuwa, sai ranar ya kira mahaifina. Sai yake ce masa dan Allah a bar wance ta zo ta gaishe ni.
A can garin.
Eh, a can garin. Sai mahaifina ya ce to shikenan, amma ka san tana zuwa makaranta. Sai yake cewa eh, kamar dai Asabar zuwa Lahadi, dan Allah a barta ta zo. Ita da wance, wato ɗaya ƙawar tawa kenan.
Na gane.
Sai ce to shikenan ba matsala. Shikenan da daddare mahaifina yana dawowa sai yake ce min ki shirya gobe za ku je guri kaza ke da wance. Sai na ce masa to shikenan. Haka kin ga ina ta murna tunda kin ga ban taɓa zuwa inda yake ba shi. Ina ta murna zan je in gaishe shi. To shikenan ina zaune haka sai ga ta ta zo. Muka shirya sai muka tafi. To da muka tafi daman ashe yana da almajirai haka irin wanda ya yaye haka, kin san in almajirai suka girma haka suna zuwa su kama shago haka su kama sana'o'insu haka.
Sosai.
To shi kuma ashe almajirin sai ya zo gurin shi haka gaishe shi. Da suka gaisa sai yake cewa dan Allah dan Annabi yana neman mata aure. Tunda har yanzu bai aure ba yana nema dan Allah mata aure a samu mai mace mai hankali mai nutsuwa. To shi abokin mahaifin na sai yake cewa ina da yara guda biyu zan kawo maka a ciki, yau kin gane, zan kawo maka a ciki sai ka zaɓa.
To fa.
Sai ya ce to ai kin ga ina, sai ya ce ina da aboki ma. Sai mu haɗa mu taho tare da ni da abokin na. Kaga baba in duk sun mana kaga sai mu aure su gaba ɗaya.
Shi Shi wancan almajiri ne.
Mun ji yanda aka yi. Eh, almajiri.
An masa bayani kuma sai ce yana
Sai ce yana da aboki yauwa.
Tunda an ce ai ku biyu.
Eh, mu biyu ne shi ma. Sai ce to ai ba matsala za mu zo gaba ɗaya. Sai ce to shikenan. To shine fa mahaifina ya sanar da ni ta zo, sai muka shirya muka tafi. To muna zuwa kin ga ita ta san gidan dama, muna shiga ita ta san gidan, ta san komai na cikin gidan. To dama matansa biyu, da uwar gida da amarya.
Haka.
To gaskiya uwar gidan ta fi faran faran, ɗakin ta ma muka nufa.
Aka sauka.
Muna zuwa, eh, muna zuwa tana ganin mu, oyoyo oyoyo haka tana ta murna, ku zo ku zauna, ta mana shimfiɗa muka zauna. Sai ta kalle ni sai take cewa oh, ke ce yar gidan wane? Ashe zan ga yar gidan wane kan ƙasa ta rufe min ido. Rabona da ke tun kina wata 3 kaza da kaza tana ta yi. Sai na ce kin gani, sai muka dai gaggaisa ta Asma'u ta kawo mana ruwa muka sha, ta kawo mana abinci muka ci. Sai take cewa sannun ku sannun ku, tana sai da irin kayan yara haka. Duk ta kawo mana muka ci. Sai take cewa to ai ni daman so nake in aurar da ku in huta tun kan ƙasa ta rufe min ido in ga yan jikokin ku. Sai muka yi mata dariya a lokacin. To muna nan zaune muna zaune sai gashi ya shigo. Yana shigowa sai ya ce kun ƙaraso? Sai muka ce i baba mun ƙaraso. Sai ya ce to madalla, muka gaishe. Sai ya ce to bari in je in dawo. Yana fita can kin ga muna zaune muna ta hira da ita.
Haka.
Eh, can sai gashi ya shigo. Sai ke cewa wanci, sai na ce na'am, kun shirya? Sai muka ce kamar ya baba mun shirya. Sai ya ce i ai baki kuka yi.
To.
Sai muka ce
Daga zuwa tun da ku ba har kun yi baki.
Har mun yi baƙi.
Shine ai da Lallai
Ta kalle ni, na kalle ta, Anta Asma'u ta kalle ni, ta ƙawarta na kalle ta.
Ai dole kam.
Ita kuma matar shi sai ta yi mana dariya. Ta ce to me dan an ce baƙi kuka yi?
Ka je ku gani.
Eh, ku je ku gansu. Sai na ce to shikenan. Sai muka taso, Anta Asma'u, muka toto daman irin soro ne haka da ɗaki. Sai suna ciki, muka zo bakin soron na, Anta Asma'u, ni na kasa shiga, ita ma ta ki shiga, muna tsaye. Ashe ita ta biyo bayan mu, ita ma ta tashi. Ta biyo bayan mu, sai take cewa ba za ku shiga ba. Sai nan dai muka shiga muka yi musu sallama. To muna shiga sai muka ga mutum biyu.
Kuma ga ku a wannan gidan.
Eh, ɗaya a zaune, ɗaya kuma shi ma yana tsaye dai haka yana lallatsa waya, yana ta daddanawa. Sai muka yi sallama. Sai ɗayan ya amsa mana, bakin dan su biyu ne, da fari da baki. Ɗayan ba fulatani ne, wallahi kyakkyawa, Anta Asma'u, ba ki gan shi ba.
Black beauty ke. Kin kyasa kenan.
A to na ai akan shi ma kaddarar take. Ko ganganci da wallahi, Anta Asma'u.
An bi kyau kenan.
A akwai shi kama sha Allah lokacin baki gan shi ba, zuƙeƙe, tabarakallah.
Zurot, a sha kuna yaba maza haka.
A wallahi.
Sunan wata unguwa a wai ta Zurot.
Muna shiga to, Anta Asma'u. To bai ɗago kai ya kalle mu ba, sai muka zauna. Shi wancan din sai muka gaggaisa da shi haka. Sai muka ce masa ina wuni. Wallahi Anta Asma'u, ɗago idan nan da zai, sai muka haɗa ido da shi.
To.
Kawai sai gabana ya faɗi.
Shi ɗan.
Eh, na ce inna lillahi wa inna kan shi a ƙasa.
Da kansa a ƙasa.
Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kalle ni, na kalle shi, bai min magana ba, ban mai ba.
To.
Kawai sai na ga yayi murmushi.
Abin ya motsa kenan.
Eh, Abin
Kin san dama an ce su ita soyayyar namiji ta ido yake aikata.
Tabbas.
Ita kuma mace a kunnuwanta.
Haka ne.
Soyayya take kunne ne yake ji.
Wallahi
Shi zai harba miki ta ido, ke kuma kunnenki ne yake ji.
To wallahi Anta Asma'u, mun daɗe in gaya miki a haka. Can sai na ji yayi gyaran murya, yayi murmushi, sai na sunkuyar da kaina.
Ya samu kenan. Ita ɗaya kuma fa?
Ita ɗaya dai tana gefe. Amma fa gabana yana zaune, shi bai mata magana ba, ita ma ba ta yi mai ba.
Eh, ina nata shi? Shi wancan? Duk kowa dai bai gaya ga wanda yake nan.
Wallahi kowa Anta Asma'u, gabana fa bai daina faɗuwan nan ba.
Subhanallah.
Sai na ce mashi ina wuni, sai ya murmushi, sai ya amsa lafiya lau. Ba sai aka ringa hira ba. Shi kuma wancan sai ya shiru. Ashe wai haushi ya ji. Shi daman tun farkon shigowa da na yi wai ni yake so.
To.
Shi wancan ya zo ya mai zaƙin zaka fera, me yasa ya man magana? Nan dai muka kama hira, muna ta hira dai
A wai shi wancan na farkon da
Shi na farkon, kin san wanda ya zo ya ce a nema mai mata?
Eh.
To ba da shi muka yi magana ba, da abokinsa. Akan abokin nashi abin ya faɗa.
Ikon Allah. Ji wani ikon Allah, shi da ya ce zai zo da abokinsa.
Ai. Shi da ya ce zai zo da to akan abokin ma abin ya faɗa, Anta Asma'u.
Ikon to ka ji fa wannan Wannan sabon aiki.
Wallahi haka dai muna ta hira dai haka da shi, sai ya ce ma bari su tashi su tafi. To har sun taso sai na yake cewa a bari mu ba ku number waya. Sai muka ce masa ai mu ba mu da waya, ba mu riƙe waya.
To.
Sai ya ce eh dai bari dai mu ba ku saboda in case of dai bari mu ba ku.
Kun samu wata waya ba sai
Eh, sai mu kira shi. Sai na ce to shikenan, bari in samu biro da takarda. Na shiga cikin gida ban samu ba, sai na samo gawayi. Sai ya ce to in rubuta, sai na rubuta namba Anta Asma'u. Suka fito suka tafi, mu kuma muka dawo cikin gida.
To fa.
Muna dawowa, an gaya miki, sai ta ringa mana dariya, ta ringa mana guda.
Eh, ita.
Eh, ita ma ta tashi ba.
Eh.
Ayyari Allah ya kawo mu, kun ga na kusa aurar da ko in huta. Nan dai Anta Asma'u na nemi guri na zauna. Kawai tunanin bawan Allah nan ne yake ta faɗo min a raina. Gabana yana ta faɗuwa.
Faɗa.
To faɗa ma ni ban ma san wace iri ne ba.
Eh, ta ijimi.
Gabana yana ta faɗuwan nan, ina ta tunanin shi, Anta Asma'u.
Riftawa kika kisa, akwai faɗa akwai riftawa.
Ba faɗa ta yi yawa, Anta Asma'u.
Ke riftawa kika yi gaskiya.
Wallahi na yi ruguguma can cikin ƙasan ma na
Ciki aka rufe da ke kenan. Na san harkar lobaji.
Can cikin lokacin da ƙaunaci.
Ai Ah, su kaunajin sun yi, ai mu muna tutar lobajin.
To an gaya miki haka dai aka kawo mana abinci muka ci. Dare dama a gidan za mu kwana.
Ta.
Dare, Anta Asma'u, na kwanta ba sai bacci, na kasa bacci ba. Kawai in na rufe ido fuskan mutumin nan nake hangowa.
Kin ce gashi black beauty ko dan fulani.
Wallahi kyakkyawa ne.
Dan baƙin Fulani ne.
In na kwanta ba sai nake hango fuskar shi ba. Kawai sai na ce ta ban wayarta. Sai na karɓi wayarta, sai na tafi soro.
Ah, wannan lamba.
Sai na Eh, sai na ce na ɗauko namba Anta Asma'u na sa. Kira ɗaya bai ɗaga ba, na biyu bai ɗaga ba, sai na uku. Sai ya ɗaga. Sai ya ce hello.
Ita na lamba ne ko lambar mata gidan ki karɓa?
A'a, wayar ta na karɓa, nambar shi a jikin bango ai muka rubuta.
Eh, a waya tunda ai ba ku da waya.
A wayar ta matar gidan da muka je, a wayar ta muka karɓa.
Na gane,
Sai na sa nambar, sai na kira shi.
Da kika gagara bacci.
Eh, wala kawai fuskar shi nake hangowa, Anta Asma'u, kuma in na tuno fuskar sai gaba na haka ya ta faɗuwa.
Ciwon so.
Ba shi da wakan.
Ah, ciwon so.
Ba shi da
Shi da magani. A cikin gane waƙan ma ne.
Ai wa Anta Asma'u, shi kenan sai na kira shi, sai ya ɗaga. Sai yake cewa wace ce? Sai dai muka gaisa haka, sai yake cewa wace ce? Sai na ce ni ce. Sai ya ce kewa?
Sai na shiru kuma na kasa mai bayani, sai na kashe. Can kuma sai ya biyo. Wai wai da wa nake magana? Sai na ce mishi wadda kuka zo ɗazu. Sai ya ce a wance ce? Sai na ce masa ito. Sai aka sake sabuwar gaisuwa, Anta Asma'u, nan dai aka ɗan yi hira. Sai ya kashe waya. To fa shikenan na da gida dai, Anta Asma'u, dai haka dai ana ta kaiwa ana kawa, ana ta kaiwa dai ana ta kawa. To sai aka yi maganar kawo kuɗi.
Har an abubuwa Lokacin kin samu waya?
Har abubuwa sun faɗa ya gani ni ma. Na gani ban samu waya ba lokacin.
Lokacin.
Eh, da a lokacin ban samu waya ba.
To da ya kuke waya?
Da wayar babanmu. Na rubuto nan ban na taho da ita gida, to da wayar babanmu. A lokacin ma kin ga yayi magana yake cewa zai kawo min waya, sai babanmu ya ce a'a.
Eh, amma ita wancan ƙawar taki ba su daidaita da ɗaya
Kar ya kama. Wallahi ba su daidaita ba. Shi tun a lokacin ma wai suka yi faɗa, suka yi baran-baran.
Da ya ga shi ya bai samu.
Eh, ni yake so, shi kuma ya za a iya ce shi ni yake so. Sai aka ce mishi to ga ƙawarta.
Duk dai wannan akan ki ya faɗa.
Eh, ga ƙawarta, sai ce ita bata yi mai ba, ita ma ta ce ita ba ta son shi. To dai a haka dai aka yi baran-baran.
Ki ce ita ma so tai a ce na ne nata.
To ai da na tausaya mata da ta sha wuya kan.
A'a, ba za mu gane haka ba dai.
Ah, wallahi an ta Asma'u ta jan.
A'a, a'a,
Kin ga irin baƙar azabar da na sha.
Ai ba mu ji ba, mu gani ba yanzu tukunna, tunda labari muke ji.
Shikenan, ai za ku ji. Za ki ji, an ta Asma'u, muna ta tafiya.
To.
Ai ko sai muka zo haka dai muna waya haka, sai aka yi maganan kawo kuɗi. An ta Asma'u. Sai yake tambaya ta wai kamar nawa ake kawo, sai na ce ai ni ban sani ba. Ka tambaye ni kawo kuɗi, ni ban san yadda ake ba, ka je dai ka tambaya ko nawa ake kawo dai, in ka kawo ai ba matsala.
Shine.
Sai ya samu mahaifina haka, sai suka yi magana, sai yake cewa yanzu kamar nawa zai kawo. Sai mahaifina ce duk abin da kaka kana da shi sai ka kawo. To a lokacin dai an ta Asma'u sai kawo 20,000.
Eh?
Wallahi wai kuɗi da sa rana 20,000.
Mana nau.
Mana nawa ɗin gaske. Kuɗi da sa rana 20,000, an ta Asma'u. Wali na ya karɓa, aka karɓa, aka sa albarka. To muna nan dai, muna nan dai, an ta Asma'u, ana ta rayuwa, ana ta rayuwa. To dama akwai wani saurayi da ne a unguwa. Sai na daina kula shi. To ranar shi ya zo zance, muna zance a waje. Sai gashi ya zo zai wuce. An ta Asma'u har ya wuce fa sai ya dawo. Yana da sai ya samu shi wannan saurayin na muna zaune, sai yake ce, sai ya mai sallama. Sai suka amsa, sai yake cewa dan Allah idan ba za ka damu ina son magana da ƙanwata. Sai nake ce mishi to me zaka ce ni yanzu, me ya haɗi na da kai? Sai ce dan Allah dan Annabi magana kawai nake so yi. Sai shi wannan saurayi na sai ce to magana za ku ki je mana ba matsala. Sai ni ce a'a, gaskiya ni ba zan je ba. Sai ce ni fa na baki umarni ki je. Sai na ce to ina nan dai ina zo ne, ya zo ya zauna yi magana duk abin da zai a gaban ka. Sai ce to ke ka sani ko sirri ne? Sai na ce duk dai sirrin da za a yi zo ya zauna. Sai ce a'a ba a haka, bari in tashi in ba ku wuri. Sai ya tashi, an ta Asma'u, sai ya dan zaga. Sai ya zauna shi kuma muka dan tattauna, sai yake cewa yanzu shikenan ke ba rabona bace kaza da kaza. Sai na ce i aikin kaga matan mutum kabarinsa. Allah ya ni ba mata ka bace. Sai ce to Allah ya bani wadda ta fiki. Sai na ce amin. Sai ya tashi ya tafi. Shiru shiru, an ta Asma'u, mutum zai da shiru. Shiru shiru mutum zai da eh shiru ina zaune na eh na gaji da zama.
Bai da ba. Kina zaune A kin yi kilan jaɓe.
Kilan jama'a na gaji da zama, an ta Asma'u, in na kira waya sai ya kashe. In na kira waya sai ya Ni ma abin da na gani, in na kira waya sai ashe mutum ya hau a daidaita ya tafi.
Mu ba shi ya ce ba ai an ce a zauna a gaban To.
In na kira waya sai ya kashe, in na kira sai ya kashe, sai na dawo gida. An ta Asma'u dare fa na rasa me yake min daɗi, na rasa sukuni.
Gaskiya.
In na kira sai ya kashe bawan Allah na, anta Asma'u, ni dai ban ga abin da na yi mai ba.
Soyayya ba.
In na kira sai ya kashe.
Tunda kin bashi daman shi.
Shi ne ni ma abin da na gani, kuma ni ban ga wani abu a nan ba. Ai kan gaya miki dare yayi aka zuban abinci, anta Asma'u, na kasa cin abinci.
To soyayya ta.
Eh, soyayya ta masa. Na kasa cin abinci. Mama ta ce baki da lafiya ne? Sai na ce mata kawai kaina ne yake ciwo. Haka na kwana, anta Asma'u, ban ci abincin nan ba. Safiyan nan ma ne ta kiran shi bai daga ba. Karshe ma sai ya sa min wannan. Ya sa ni a black.
Busy.
Eh, ko na kira ba za ta shiga ba ma, anta Asma'u. Haka dai a rarrafa ne kwana ɗaya ne kwana biyu. Ranar Litinin na ce ba zan je makaranta ba. Ba ni da lafiya. Ai kwan gaya miki Litinin ɗin nan tana yi ban je makaranta ba. Sallah azhar, sallar la'asar. Kawai sai na ɗauki ƙafata sai na tafi can inda muka fara haɗuwa. Na kasa sukuni, anta Asma'u.
Inna lillahi.
Sai na tafi can gidan shi wannan abokin baban namu. Ina zuwa tun daga soro kawai sai na rushe da kuka. Ina shiga sai na faɗa ɗakin uwar gidan nashi. Ina shiga take cewa wance lafiya? Ne mata shiru. Mutuwa akai? Ne mata shiru. Me ya faru? Sai ne mata shiru. Sai dai na zauna na ci kuka na, anta Asma'u, na ƙoshi.
Tukunna kika mata bayani.
Sai na mata bayani, ne mata bayani, kawai sai ta yi shiru. Ta kasa magana. Sai ta ce bari in je in kirawo shi. Sai ta je ta kirawo shi wannan abokin baban namu. Sai na mai bayani, ne mai bayani, sai ce to ki haƙuri yanzu bari in kira shi. Sai suka kira shi, antar Asma'u, sai ya ɗaga. Yana ɗaga kin san me ya ce? Wai ai muna zaune muna hira, wai sai ga wani ya zo ya faka a mota.
Ka shi ma ya ƙara. Kin ga Zubairu.
Wai ya faka a mota kawai sai na tashi na tafi na ƙyale shi.
Kai kai, ka je tun daga San irin wannan rayuwa.
Kin ji ba, eh? Sai na tashi na tafi na ƙyale shi.
Ai ya kamata ka faɗi gaskiya.
Wallahi to kin ji abin da ya gaya mai. Sai ce to shikenan, yanzu dai ka yi haƙuri, za a mata faɗa tun daga ta zo har gida. Sai ce to shikenan. Yana zuwa an gaya miki, sai ce min kaji, kin ji, kin ji, kin ji abin da ya faɗa. Sai na ce baba, ban yi haka ba, amma dai tun da ya ce haka to a yi haƙuri, ni dai ga abin da na ce muku, shi kuma ga abin da ya ce, amma dan Allah a bashi haƙuri. Sai ce to ai ya riga da ya haƙura. To fa shine an ta Asma'u aka da kuma aka jo ni. Ana ta soyayyen nan, ana yi, ana yi. To sai yayi maganan kale, ya ce za a kawo lefe. Sai yake cewa kamar akwati nawa za a miki? Na ce ni fa ba ni da zaɓi, duk abin da kake da shi ka kama. To dai aka haɗa akwati huɗu ne a lokacin. Ranar da za a kawo sai ya kira ni. Sai yake cewa wai in kulan mai da kayan nan, in kulan mai. Wai ko jan baki ɗaya kan na ɗaga kan na kar a sake ya ɓata. Ai ta zuwa na baki dariya.
To ai ni ban taɓa jin inda aka yi wani abu kuma irin ke da kayan ki ya ce ki kula
Wallahi. Tun ma kan a kawo fa, wai to za a kakar a sake ko jan baki ɗaya.
Kai, wayo Allah na, ana yi mana jin daɗi. Ai dole in yi dariya, kin gane abin ne. To ai ni ji ne tun da nake ni ban taɓa jin inda aka yi irin wannan abu, wai a kula da ka ko jan baki.
Ko jan baki ka a saki ya bata. Sai na ce masa to shi kenan. Aka kawo kaya an ta asma kullum fa sai ya kira ni. Ai kayan nan a tamba kala kaza, komai duk sai da ya lissafa. To in dai aka ka zai lissafa abin shi. Sai na ce eh, na ce to in Allah da ba abin da zai bata a kayan Ban yi ba, ban ma yi ba.
Ke ko irin wannan bayar wannan da ake ma Kin yadda kike a gida ba, a gida ba a ce a dan bayar ba.
Kawai ai na musu bayani. Sai mama mu ta gaya baban mu, sai ta ce to shikenan. A tattara kayan shi a mai da abin shi.
Inna lillahi wa inna, ko irin harkar zumuncin nan kaɗan ba.
Ina.
To ana ta cewa a kula da kaya ko jan baki.
Ko jan baki.
Duk ya bayanin kaya?
Sai ni na siyo, Eh, duk yam sai ni na siyo a cikin kuɗaɗe na haka, yan garinmu da suka zo haka na babba su jagira su jan baki su Eh, duk ya mun bayani komai.
Wannan din aka adana masa.
Sai ke cewa in dole su guda nawa in dinka, a tamfa guda nawa, duk da ya mun lissafi. Na ce to shikenan.
Wanda zaki ɗinka.
Eh, aka zo in gaya miki an ta Asma'u.
To ake tun daga nan kin san cewa ma akwai ƙura.
A ƙura ai ba dan ba aka zo aka yi biki. Sai da aka yi amarya, an ɗaura aure da daddare, wai sai ya kira ni. To fa yan kaya amarya za su zo su ɗauki amarya. Sai nake cewa to ni wannan ai ba hurumi na ba ne ba. Na ce ba hurumi na ba ne ba, akwai yabba babanmu da aka bashi lambar ta. Na ce ai ita zaka kira duk kuyi wannan maganar da ita.
Shine ai.
Na ce ni wannan in ka kira ni to me zan ce maka? So in ne magana sai a ce ai ne rashin kunya tunda auren fari ne. Sai ce to dai za su zo in musu kwatanci. Sai na ce kai baka san unguwar ba? Wai ni zan musu kwatancen gidan.
Kai.
Na ce kai baka san unguwar ba? To fa muna haka sai wata ƙawata ta karɓa duk sai ta musu kwatance. Aka zo to an ta Asma'u aka ɗau amarya. To kafin ma nan a ɗau amarya, an ta Asma'u da suka tafi jere. Aka je jere an ta Asma'u. Ana jeren nan yanzu an je jere haka ba kamar za su tafi dai da abincinsu. Amma Yau wato sai suka girka abinci, suka girka abincinsu suka tafi da shi an ta Asma'u.
Sosai, ana kuma girkawa.
Ya nuna musu dai inda za a yi jere gidan dai aka hada aka komai aka yi jere in gaya miki. To sai ya zo sai yake cewa bacin sun gama jeren wai sai sun sa ruwa sun wanke gidan nan tas, kuma ɗakunan duk sai sun share shi.
Ya ce.
Eh.
To dama ai ana gyarawa. Da ya bari ai Shine
Shi haka suka ce. Haka suka ce ai za mu gyara da kaya haƙuri.
Shine tunda ana yi ba.
Suka ce za mu gyara ai da kaya haƙuri, su ba su taɓa ganin angon nan mara kunya haka ba. Suka zo suna ta cewa kai wannan angon nata ba shi da kunya kaza da kaza. To ni kuma tun daga nan an ta Asma'u sai jiki na yayi sanyi.
Gaskiya tunda kinga ga wancan an yi na can, kwatance.
Ga wancan an yi kuma ga irin ya zo rashin kunya da ya ringa tsiba ba musu. Wala wata magana ma maman bata gaya mun ba.
Allah.
Na rantse da Allah wata magana bata gaya mun ba. Shikenan aka zo an ta Eh, ya ringa musu.
Ya ringa musu?
Aka ɗau amarya. Aka kai amarya. Kai amarya dai an ta Asma'u. To siyan baki dai haka abokai kowa dai aka shishigo dai an ta Asma'u. To gaskiya matsalar da na fara fuskanta a gidan nan an ta Asma'u, in dare yayi haka zuwa 12 haka 11 irin ƙarfe 1 sai kiga an kira shi a waya ya fita. Ba zai dawo ba haka sai irin ƙarfe 2 zuwa 3.
Eh, daga 12 na dare.
Eh, daga 12 ba zai dawo ba sai irin ƙarfe 2 zuwa 3.
Kin ga ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, wajen awa 3 kenan. Yake yi kenan tunda kin ce tun 12 dare.
Kusan awa 3. Tun 12n dare sai fita sai wajen ƙarfe 2 haka zai dawo.
Waje can yake fita?
Waje yake fita. Yana zaune da man yana muna kwanci sai a kira sai ya ɗauka ya
To amma ke me kika fahimta su wa suke kira?
Gaskiya dai abin da na fahimta dai da yan mata yake waya.
Na gane.
Abin da dai na fahimta. Tunda wata ran tun yana fita yana yi har ya dawo yana yi a gabana.
To.
To kin ga matsalar farko, to kuma kin ga sai matsala ta biyu haka. Da yake cewa kamar salon aiki, a salon aiki dai haka.
Na oke wancan salon kenan.
Matsala eh Wannan salon aiki to anan ma kin ga na fuskanci matsala gaskiya sosai ma. Na fuskanci matsaloli Wajen salon aikin ma.
Shi gurin salon aikin ko yaya? Ba a samu daidaiton aikin tare ba ko me?
Gaskiya ba a samu tare ba, shi kadai yake salon aikinsa.
Shi kadai kuma?
Shi kadai yake salon aikinsa.
To.
Wala don watar ma sai dai kawai dai in farka an ga dai haka dai an riga da an gama dai salon aikin, kawai dai an riga da an gama.
Shi kuma nashi salon ke.
Shi kuma haka nashi salon yake, haka yake.
To ke biki wannan ɗinsa ko kuma daga ke ne ba kya
To ni haka na same shi. Ko haka na same shi.
Kina nufin tun zuwan ki ko daga
Tun zuwa na kwana na 2.
Kwana 2 sai
Kwana 2 an ta Asma'u, kwana na 2 na fara fuskantar wannan matsala. Kwana na 2
amma misali ke yanzu da kika fuskanci wannan matsala, kin mishi magana amma ko da ke to tunda kin ce kwanan ki 2 shi zaki wata magana ki ce masa kaza.
Kwana na biyu. Na mishi, ni dai ban dai ma magana a kwana 2n nan ba. Saboda kin ga wani abun ma in yana dai salon aiki wani lokacin kin ga ina ji a kunne na.
Kina ji? A ido biyu yake ko kuma Ke kina bacci to an A guri ɗaya kuma?
Ina ji, a ido biyu. Ina ji. A guri ɗaya. To ai kin ga haka dai muna tare ne. Haka dai kin ga gani gashi.
To me yasa ke idan kika ji ana wannan abin baki tashi kin kawo ɗauki ba?
Salon aikin An ta zama ba irin ɗaukin da ban ka ba. Saboda shi ba ma haka yake ba, sai ya samu dai me zan ce haka.
Ina jin ki.
To ai ko dai an ta zama salon aikin nan dai wani lokacin a kunna waya haka suna nasu, su ma shi ma yana nashi salon aikin, wani lokacin kuma dai haka dai ake yi dai. A haka dai fa rayuwar ta yi ta gurgurawa ta yi ta gurgurawa.
To ai tun daga haka take ta gurgura, mu haka za mu gurgura. Na ga lokacin ya cin mana. Masu sauraro, a dakace mu a shiri na gaba. Allah ya sa mu dace.